Yawwa, yawwa, Dokta, Farfesa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da yadda jama'a suka ji, sunana Professor Usman Yusuf. Yau shekara ta 45 da sanin Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi. Tare muka yi aikin likita da shi. Ya shiga soja. Sannan ya bar soja ya shiga abin da ya gada. Ya yi gabas, Alkahira da Makka, ya je ƙaro ilimi. Ni kuma na yi yamma, Ingila da Amerika, na je na ƙaro ilimin likita. Yau gashi duk mun dawo gida kuma muna tafiya ɗaya. Zan gaya muku wani abu. Sadda Sheik ya kawo malam jiya Ingila, ya zo daga Egypt, lokacin gemun shi baki. Sai na zo Ingila, ina Ingila, sai can da daddare muna gida, sai muna magana, ina tambaye shi ya aka ya bar aikin likita, ya bar aikin soja, ya dawo malinta. Sai ya ce mani tun yana yaro malami yake son ya zama kamar malam. Ya je wurin malam, malam ya ce kai karatu, ka je ka aikin likita. Ya ce amma ina da wa cikin aikin likita, Dr. Hamza. Ya ce ka je dai ka yi. Ahmad ya bi maganar da malam ya ce, ya je aikin likita da mu, ya gama. Malam ya ce ka shiga soja, kai da ƙaninka Abdulkadir. Dalili, don jama'a su ga in 'ya'yan malam sun shiga soja, su ma su aika 'ya'yansu soja. Dr. Ahmad Gumi ya je shiga soja, a soja, a likitan soja, har ya kai captain. Da ya gama wannan ya bari, ya je wurin malam, ya ce to malam, an ce yin aikin likita na yi, an ce in shiga soja na yi, yanzu malinta nake so in yi. Malam ya ce ya je gabas, ya je Misira ya karatu. Dalilin da nake gaya muku wannan labarin cewa tun muna yara, kamar yadda wani Alaramma ya ce, malam kullum sai ya ce ku je ku yi karatu, ai karatu, ikra. Kuma abin da kake ji Sheikh Ahmed Gumi yake ce ma a ruga in ya je, a yi karatu. Ilimi yana da amfani, kowane irin ilimi ne. Saboda haka dole mu daraja ilimi, ilimin boko da ilimin Arabiya. Allah na tuba, yau da ban in je makarantar boko ba, da ina ruganmu ko? Saboda haka ya jama'a, ilimi, ilimi shine alheri, ilimin boko da ilimin Arabiya. Me ya kawo ni ni likita na shigo cikin wannan tafiya? To wannan tafiya, ya jama'a, duk tafiyar mu ce. Babu wanda ya ce Sheikh Ahmed Gumi ya wannan aikin, amma wannan aikin jihadi ne wanda dole mu kawo zaman lafiya a ƙasar nan. Bambance-bambance da kashe-kashe babu inda aka ce addinin Musulunci. Amma yanzu wai yau mun shiga bambanci tsakanin Fulani da Hausawa, muna kashe kanmu, bai kamata ba. Shi yasa malam ya shiga wannan, kuma mu ma muka shigo tawaga, kuma duk mutumin Najeriya, kowane aikinka, ka shigo wannan jihadi. Ya jama'a, mu zaman lafiya tsakaninmu. Allah ya ba ƙasar nan zaman lafiya, kuma Allah ya taimaki malaminmu. Kuma wannan gidan gidan mahaifinmu ne. Ban taɓa zuwa gidan nan ba, amma alhamdulillah yau na zo gida. Masha Allah.